Malam Abubakar Gumi a tsawon rayuwar shi, ni Janar Babangida bakina da nashi ya taɓa gaya min, ya ce min idan aka ce mishi wani malami zai zo ganin shi bai damuwa, amma ya ce min akwai mutum biyu malamai, zan faɗi Malam Abubakar Gumi ne kaɗai, ɗayan ba zan faɗe shi ba, sai kuma basarake guda ɗaya. Ya ce waɗannan da an ce mishi za su zo, ya ce to rana cikin damuwa yake, saboda ya san za su zo ne ko ya yi laifi su gaya mai ya gyara, ko kuma akwai wani abu za a ɗauki aiki ko za a yi kaza, in sun zo kuma sai ya ba su wannan tabbacin mutum 10 na baku misali, sannan su tafi. Ba za su zo ba ne akan personal interest ɗinsu. Bilhassali ma Malam Abubakar Gumi ya rashin lafiya za a kai shi asibiti London, sai da Janar Babangida ya haɗa da Abiola da Sultan Dasuki suka san hanyar da suka bi suka lallaɓe shi, ko cewa suka yi su suka kawo jirgin ko wani abu, sannan ya aminta. Amma ya ƙi yadda a zo da presidential jet a ɗauke shi a kai shi asibiti. To amma a yanzu in za mu ce za a yi ƙidaya mutanen da ya saman mu aiki tsakanin sojoji, 'yan sanda, immigration, a civil service, ba za su girgu ba. To kaga inda yau Izala za su kamanta irin na Malam Abubakar Gumi, ba kwaɗayi a je a nemi kuɗi a hau mota a yi kaza a yi kaza ba, ba a yi taro da sunan ƙungiyar Izala a anshi kuɗi a cinye ba. Malam Abubakar Gumi nakan ɗan je gidan shi hutu wasu lokuta ina ƙarami. Akwai wani ɗan sandan shi Bagobiri wanda da yawa duk sun san shi anan. Wannan ɗan sandan nashi Bagobiri shi kaɗai ne zaka ga yake tare da malam, kuma shi ma ai a matsayin shi ne na retired Grand Kadi, so kaga he's entitled to wannan. Amma a ce malamin addini yau yana tafiya da convoy ana tura mutane daga titi ana kaza, ba shi ne Izalan da Malam Abubakar Gumi ba. Malam Abubakar Gumi duk abin da zai ce a yi zai fara misali da kanshi. Lokacin da ake maganan a shiga soja, a shiga soja, wata ran Janar Wushishi ya zo karatun shi, bayan an tashi sai ya ce mai, "Malam, kullum ina maganan dai ka gaya wa mutane a shiga soja, amma jiya na ji karatu baka ce komi ba, yau ma baka ce komi ba." Sai ce, "To ai sai na fara misali da kaina zan gaya wa mutane." Sai da ya sa Dr. Ahmad Gumi ɗan shi, ya sa Janar Abdulkadir ɗan shi suka shiga NDA lokacin, sannan ya fara magana a zo a shiga soja. Saboda wani zai ce, a to ya ƴaƴan shi suna wani abu, shi kuma yana wani abu daban. So kaga shi ake kira ka koya wa mutum ɗabi'a da aikinka ba da bakinka ba. To Malam Abubakar Gumi bai tara komi ba, ban ce maka matalauci ba ne, yana da wadata gwargwadon iko, amma in kuɗi aka kawo mutane zai rabawa. In an kira shi taro na haɗin kai zai yarda a taro a haɗa kai gabaki ɗaya. To yanzu dan Allah na tambaye ka, haka malaman Izalan yanzu suke?
Me ɗariƙa ya kamata su yi?
To a ɗariƙa barin baka misali da garinmu nan Zaria. Gidajen malaman da ka sani shekara 15 ko 20, a cikin 100 wallahi yanzu in ka je babu guda 60. Yawanci ‘ya'yan da jikokin an koma abin da ake kira harkan makaranta ko tsubbu. Maimakon ka tadda mahaifinka ko kakanka da safe in ya fito karantarwa, in ka ga ya je wani guri ko jana'iza ko ɗaurin aure ko raɗin suna ko kuma wanda suke zuwa gona. To amma sai zama yanzu ga baki ɗaya an koma kawai ana yin karatun domin a yi amfani da shi gurin samun wani abu na kuɗi. To har sai da ta kai yanzu da yawa ma an koma ba karatun, kawai ƙaryar an yi karatun za a yi, amma ba a yi karatun ba. An maida ɗariƙan ta zama wani hanya ne kawai na samun kuɗi, ba irin yanda su magabata suka yi ba. Matuƙar ba a yi karatu ba, babu yanda za a samu shirya. To kaga a ɓangaren ɗariƙa kenan an watsar da abubuwa da yawa. Kawai abin da mutum yake ƙoƙari a ce mai a shi gausi ne, shi kaza ne, ko yana da karama iri kaza, ko yana da kaza, wanda ba shi ba ne ɗariƙa. Shehu Ɗahiru Bauchi, ni Malam Isa Karabi ya taɓa faɗa a gabana, yake cewa sanda suke ɗaliban Shehu Ibrahim a Kaulaha, akwai lokacin da saboda yunwa in sun je darasin yamma ba su dawo da wuri ba, za su zo su dafa darbejiya ne su sha, don an riga an cinye abinci. Haka za su kwana, shayin darbejiya za su sha don cikin su ya ɗan ɗauka. To amma kai yanzu baka tsaya kai karatu ba, baka kuma bi tafarkin da iyaye suka bi na isar da saƙon Allah ba, amma kuma haka ne kawai kai kana son a ce maka kai shehi ne, kai kaza, kai kaza. To so da haka a ɗariƙan ma an ɓata abubuwa da yawa, ban ce wai duka ba, amma mafi yawanci. Yanzu in ka zo misali, akwai anguwanmu da nake Tudun Jukun, akwai gidan wani malami na babba, ba sai na faɗi sunan shi ba, amma duk wanda ya san layin da gidanmu yake ya san wannan malamin. Ba a karantarwa a gidan. Idan ka zo Tudun Wada akwai gidajen malamai da yawa, Shahararru, an san su, amma yanzu ba a karantarwa. In ka zo nan cikin gari, akwai gidajen malamai shahararru irin su Wali Umaru, irin su Ahmad Isiyaku, malamai ne wanda yake sanannu, amma yanzu gidan ba a karantarwa. Hatta anguwannin da an keɓance su da karantarwa, irin su Kusfa, irin su Anguwa Alƙali da irin zaga, gaba ɗaya ya zama kawai an mai da ɗariƙa karama da neman kuɗi da kaza da kaza, wanda kuma ba haka ya kamata ba.
Idan muka zo ɓarayin Shi'a, tun da guda uku da su ne manya-manyan waɗanda ake bi a ce ɗariƙa, Izala, to su kuma ɓangaren Shi'a me ya